Allah ya tona asirin ƙasan Ingila. Yau an kama babban sojan Ingila yana safaran makamai a cikin ƙasan Najeriya. An kama shi da AK-47 sama da guda 50 da bullet sama da guda 30,000. Al'umma, ku yada mana wannan ya shiga ko'ina. Dama mun san Ingila tana ɗaya daga cikin ƙasan da take ɗaukan nauyin ta'addanci a ƙasan nan. Wa'innan Turawa masu jajayen kunnen ba ƙaunan mu suke yi ba. Don haka ku shelanta, ku yada ma duniya. Muna so a bincike shi, suwaye suka tsaya masa a cikin ƙasan nan har ya shigo yake wannan ta'addancin, domin kun san shi kaɗai bai isa ya zama haka ba. Idan ba mu yaɗa wannan abin ya shiga duniya ko ina ba, yanda kuka ga an kama shi, to ba da ku sake jin labarin ba. Amma mu yaɗa ya shiga ko ina, muna tuguman gwamnatin Najeriya da ɗaukan nauyinsa, ta bincike mana shi, suwaye suka tsaya masa a ƙasan nan. Kun san in ba gwamnati ba, babu masu tsaya masa. To muna so a yi bincike.
Waya kuka ga jirgin nan da Baba Cani ya sau? Ca, 'yan ta'adda, muna ba ku shawara. Ku yi sauri ku aje makamanku, ku tuba ga Allah tun kafin al'amari kishi ya game muku. Ca, mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Cani ya yi odar wani jirgi na yaƙi. Jirgin na bala'i ne kawai, na masifa ne. Can Allah ya jefa ma 'yan ta'adda ita wa bala'i. Don haka Cani ya rantse ya maya. Sai UNSP lalle sai sun kawo ƙarshen ta'addanci a Nijar. Da haka 'yan ta'adda, in kun ga dama ku ajiye makamai ku tuba ga Allah, in ba ku ga dama ba, insha Allah ƙarshen ku sai ya zo. Wannan yaƙi fa da gaske za a yin shi. An fara sawo makamai na gaske gaske. Ki ba wani jirgi da aka turo na bala'i. Ce to Allah ya sa wanga jirgi ya fara aiki kan 'yan ta'addan da suka ki ajiye makamai, a fara da musu wuta, a yi aiki kawai. Baba Cani, wannan jirgi na bala'i ne. Da haka 'yan ta'adda, shawara ce gare ku, in kunne ya ji jiki ya tsira, ko ku aje makamai ko dai ga ku dai ga sojoji. Mu dai muna bayan sojoji, kuma Allah ba su.